بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin karatunmu na Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, muna Kitabul Hajji, ba za mu tashi babi na 65, babul kalami fi tawaf. A wannan babin ba babun alkalamu fi tawafi ba, babul kalami fi tawafi. Watan babi ne yana magana akan yin magana a cikin ɗawafi. Kamar yadda muka sani, a ɗawafi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kamanta ta da sallah, sai dai ita magana baya ɓata ta. A malamai sun yi maganganu akan yin magana a cikin ɗawafi, ko da yake a al'imamun Nawawi yana cewa ba haramun ba ne, ba makruhi ba ne, amma khilaful aula ne, sai idan da wani niyya na gyara ko wani abu kuma ya zama khafif, ba wani mai yawa ba. Watan barin abin da ya fi dacewa ne. An fi so mutum ya shagala da azkar da addu'a. حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني سليمان الأحول أن طاووسا أخبره عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم مر وهو يطوف بالكعبة بإنسان ربط يده إلى إنسان بسير أو بخيط أو شيء غير ذلك، فقطعه النبي صلى الله عليه وسلم بيده، ثم قال قده بيده. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana dawafi, ya wuce da wani mutum ya ɗaura hannunsa da hannun wani yana jan shi, sai ya ɗaura hannunsa don ya ji sauƙin jansa kenan a cikin ɗawafi. Ya ɗaure da igiya na fata ko kuma igiya na tsumma ko kuma dai duk wani abu da za a iya ɗaure wani ya ɗaura jikinsa da wani. Faqata'ahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama biyadihi, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsinka wannan abin da suka ɗaure ɗin da hannunsa mai albarka. Ya ce qudhu biyadihi, ya ce ka riƙe hannunsa ka ja shi, ba dalilin da za ku ɗaura hannunku da juna, saboda nau'i ne na tanattu a cikin addini, watan ɗaura wa kai abin da Allah bai ɗaura wa mutum ba a tsanani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya son wannan. Ko ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman. Ko a wani yayi nuzuri zai azumi kuma ya tsaya a rana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cika azumin sa amma ya shiga inuwa. So ba a son irin wannan tanattu'in, mutum ya tsananta wa kansa, ya ɗaura wa kansa wani abu wanda yake ba ya da wani ma'ana na ibada, wato ba wani ta'abbud ba ne. Idan da akwai abubuwan da su akan kansu ta'abbud ne, babu laifi cikinsu. Kamar misali, baka da matukan nisa da masallaci, kana da mota, ka ce zaka taka a ƙasa saboda ajrul khuta ɗin, kaga wannan a ta'abbud ne, babu laifi cikinsa. Amma mutum ya ɗaura wa kansa kamar ya ce daga Nigeria zai tafi hajji a ƙasa kuma yake son ya je ya taka da ƙafansa ya je, saboda magabata sun yi tafiyan mil dubu kaza da ƙafa. Kaga wannan ɗaura wa kai abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai ɗaura ba ne. Babu wata manufa ta musamman cikin tahowa daga nesa ɗin a ƙasa a cikin ibadan hajji ɗin. Ina fatan mun fahimta. Kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa ma bawa abu, sai ya sauƙaƙa. To akwai mutane wanda su suna da son irin wannan tsanantawa kansu cikin abubuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana a Rashin dacewan haka. To amma dai mahallin shahid a wajen al-Imam al-Bukhari a wannan wajen shine maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi na cewa qudhu bi yadihi, cewa ka ja shi da hannunsa, ma'ana yayi magana sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da yake dawafi. Saboda haka za a iya magana idan ya zama musamman na shiryarwa ne ko na nuni zuwa ga abin da ya kamata, ko kuma dai magana ne khafif wanda ba zai zama shagala da maganganun duniya ba. Babu idza ra'a sayran aw shay'an yukrahu fi tawafi qata'ahu. In muka lura shi a can babin yayi magana akan maganan ne, yin maganan alhali ana dawafi. To sai kuma yanzu aka yi magana akan aikin, ko sai Imam Bukhari ya raba maka shi wancan babin duk da hadisi ɗaya ne, amma a wancan wajen ana magana akan mujarradin yin magana a lokacin ɗawafi, yanzu kuma ana magana akan yin wani aiki khafif ƙarami a lokacin da ake ɗawafi. Sai ya raba maka su, kowanne ya zo da shi a matsayin babi mai zaman kansa. Ya ce babun, ya ce babi idara a sairan, in ya ga ɗan fata haka, igiyan fata, aw shay'an yukrahu, ko wani abu da ake ƙi, fi tawafi, a cikin ɗawafi, qata'ahu, zai yanka shi. حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن سليمان الأحول عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يطوف بالكعبة بزمام أو غيره فقطعه. Idan muka lura, wannan hadisin bai da bambanci da wanda ya gabata, sai a ɗan lafuzza kaɗan, sai kuma a isnadi, ko isnadin ɗaya ne, amma wancan sun yi tasrihi da sama'i, ƙala haddathana, ƙala akhbarana, akhbarahum, nan kuma an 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 an. To mun sani a idan mutum ya zama wannan yana daga fiqhun al-Imam al-Bukhari, Allah ya kara masa da ya san cewa a cikin isnadin shi akwai wanda ake tuhuma da tadlisi. To saboda haka kuma hadisin ingantacce ne, wannan mudallis din ya kawo shi a wani lafazi da tasrihi da sama, ya sarraha, ya bayyana jinsa da hadisin ko a wato yana so mu fahimci matsala ce muhimmiya da muke yau maimaita akan raunana hadisi. Kaga inda akwai waɗanda ake ganin cewa suna da, kamar misali Addaraqutni ya yi magana akan Ibnu Jurayj, ya ce mafi sharrin tadlisi ma shine tadlisin Ibnu Jurayj, saboda la yudallisu illa an ad-di'af, baya tadlisi sai daga waɗanda yake masu rauni ne. In ya ɗan ɓoye suna ko ya kaza haka, mun dai san tadlis. To kaga a nan Ibnu Jurayj yana cikin mudallisun kenan. To don haka in ya zo, ko da yake a tadlisinsa nau'in tadlisi ne na sunaye, to amma kuma har yanzu akwai kaman Tawus wanda ko da yake wasu sun kore tuhuman tadlisi akan shi, amma shi ma dai wasu sun tuhume shi da tadlis din, kaman Alkarabisi, cewa yawancin hadisansa daga Ikrama ya ruwaice su, ko da yake ya haɗu da Ibnu Abbas. To kaga in yazo ya ce an Ibnu Abbasin, Tawus ya ce an Ibnu Abbasin, da Tawus siqa ne, la kalama fihi. To amma sun ce wasu hadisan shi daga Ibnu Abbas ba daga Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma kai tsaye ruwaita ba, ya ruwaita ne daga ɗaya daga cikin almajiran Ibnu Abbas wanda ya musharaka da shi cikin almajirta a wajen Ibnu Abbas. To saboda haka idan ya ce an Ibnu Abbasin, ka ba za a san shin hadisin da ya ruwaita daga Ibnu Abbas kai tsaye ne ko wanda ya ruwaita daga wanda ya ruwaita daga Ibnu Abbas ba ne. To dalilin waɗannan dai a shubuhan na tadlisi a cikin riwayan an ana ɗin, sai al-Imam al-Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda, ya kawo maka hadisin da tasrihi da sama'i a farko. Saboda kaga wannan dan ya zo da an ana bai taɓa ingancinsa ba kenan, shine dai tun daga shi can ya zo a farko musarrahan bis sama. To kuma To shikenan dai, abu ne dai da an sani ana yawan maimaitawa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yatufu bil Ka'aba, ya ga mutum yana dawafi da Ka'aba, wato yana riƙe da zimam. An ce zimam shine kawai abin da ake rikewa kamar ana jan dabba. Me kenan? To linzami, linzami, kamar linzami kawai haka. To akala, in dai an fahimta din, abin da dai za a riƙe ana jan wani abu haka, yana jan ka, yana bin ka ko? To shine zimam. To kaga a augairihi ko waninsa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke wannan zimam din. Wato baya san a maida mutum kamar dabba ana jan shi haka. Ko da yake wasu ka ce faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qudhu biyadihi ya nuna cewa yana buƙatuwa zuwa ga a ja shi ɗin mutumin, dan ba haka za a ce kawai a halli anhu ko israhu ko makamancin wannan, amma sai aka ce qudhu biyadihi, ka ja shi da hannunsa. To ya nuna cewan kila ko yana da raunin ido ne, ko yana da rauni, yana dai da buƙatuwa zuwa ga wanda zai riƙe hannunsa ya ja shi ɗin ne. In ba haka ba ai ba dalilin ja ɗin aslan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinka, ya ce ka ja shi da hannunsa kamar yadda yake a wancan hadisin. Babun la yatufu bil baiti uryanun wa la yahujju mushrikun. Wannan babin yana magana akan hana. Mun sani a baya da a mutanen Makka suna da wata al'ada, idan mutum ya zo ba ya da kayan ihrami, ba ya da ihram, ko ya zo yana da kayansa na kanshi, ba zai ihrami da su ba, sai dai mutanen Makka su ba shi kayansu, saboda suna da sharuɗa cikin irin kayan da za a iya ɗawafi da su. To sai su ba shi, sai ya yi ihrami da su. Wanda bai samu ba kaga zai ihrami tsirara kenan, wai alaman kimman tajarrud ne. Mun san tajarrud ba, wato fita daga dukkan wani abu. To wato ana magana kafin musulunci ne fa. To manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan Fathu Makka, wato garin Makka ta zama hannun musulmi kenan. Kamar yadda muka sani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Abubakar a shekarar da ta biyo bayan wannan, ya shugabanci alhazai. To kuma bayan yana can, Allah subhanahu wataala ya sauko da ayoyin nan na farkon suratu At-Tauba: ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha, ko a zuwa ƙarshe. Wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlihi in sha'a inna Allaha alimun hakim. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Sayyidina Aliyu ya je ya karanta wa al'umman musulmi, ya karanta wannan a wajen aikin haji, waɗannan abubuwan da ya umarni da su, cewa babu wanda zai ƙara ɗawafi yana tsirara, babu a wanda zai ƙara zuwa hajji yana mushriki, kuma babu wani alkawari na ahad. Domin a ƙa'ida akwai dalilai da suke sa a warware wato alkawari da da ake ɗauke da shi na wani ahad. To wannan ahad, duk wani ahad daga yanzu an sauke shi, saboda a wato ha'inci da gadr da suka bayyana waɗanda ba musulmi ba, suka sa manzan Allah sallallahu Allah subhanahu wataala yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallama umarnin yanke waɗannan Uhud ɗin da suke tsakaninsu. To a ka'idan Uhud irin wannan ba a warware shi sai a gaban kowa da kowa, saboda kowa ya sani, oke, to daga yanzu wannan ahad da muka ɗauka na kaza yanzu an dakatar da shi. To a Sayyidina Ali ya je, duk dai mun san kissan, ya karanta wa al'ummar musulmi. To wannan Kaman bayan ya karanta ɗin ne, Allahu alam, sai Sayyidina Abubakar kuma ya riƙa sa wasu daga cikin sahabbai kamar shi Sayyidina Abu Huraira a nan cewan su je su gaggaya wa mutane wannan saƙon, tunda ba wani kafan sadarwa da a lokacin an faɗi zai zama kowa da kowa duk inda yake yaji. Saboda haka akwai bukatan sauran mutane da suke nesa ba su ji ba a je a isar masu. To kila shine Sayyidina Abubakar ya aiki a Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya, cewan ya je ya sanar. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث قال يونس قال ابن شهاب حدثني حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة أخبره أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه بعثه في الحجة التي أمره عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل حجة الوداع يوم النحر في رهط يؤذن في الناس ألا لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, ya aike shi a cikin hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shugabantar da shi, ya naɗa shi amirul Hajj a kafin hajjatul wada. Mun sani dama hajji biyu aka yi a musulunci. Ita wannan hajjin da Sayyidina Abubakar ya zama amirul hajji kafin hajjatul wada, shekara ta 9 kenan, sai kuma hajjin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da al'ummar musulmi, ita ce hajjatul wada. Wato bayan wannan, wato ina nufin a cikin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan fathu Makkata, a qabla hajjatul wada yawman nahri a fi rahtin yu'adhdhinu fi nas ala la yahujju ba'da al'ami mushrikun. Yace ala, mun sani adat ne na budewa da tanbih. La yahujju ba'da al'ami mushrikun, bayan wannan shekaran ba wani mushriki da aka yadda ya ƙara zuwa aikin hajji. Wala yatufu bil baiti uryan, kuma ba wani wanda aka yadda ya yi ɗawafi da ɗakin Ka'aba yana halin kasancewansa tsirara. Babun idza waqafa fi tawafi. Wannan babin al-Imam al-Bukhari ya yi tabwibinsa, amma bai sami wani hadisi wanda ya cika sharaɗinsa. Da yake kasan akwai abuwa haka da ya rubuta su amma babu wani hadisi, yasa wasu ma ruwat suna cire su kawai a matsayin abuwab, shi yasa ake saɓani a yawan abuwab ɗin. To ya kawo shi amma babu wani hadisi a cikin shi, ya dai ambace shi. To amma yana magana ne akan mutum yana cikin ɗawafi wani dalili ya sa ya dakata, kamar an kira sallah za a yi sallah, ko cunkoso ko wani dalili dai ya sa ya dakata. To ya zai yi? Ya sta'anif ne, a zai ci gaba daga inda ya tsaya ne, ko sabuntawa zai yi? To shine ake gaya mana. Wa qala Ata'un fi man yatufu fatuqamu salatu aw yudfa'u an makanihi idza sallama yarji'u ila haythu quti'a alayhi fayabni wa yuzkaru nahwuhu an Ibn Umar wa Abdurrahman ibn Abi Bakr radiyallahu ta'ala anhu. Watan wannan bayan ya kawo a babin, sai ya kawo maganan abin da ake ruwaita daga wasu daga magabata, tabi'ai da sahabbai. Ya ce Ata yana cewa a cikin mutumin da yana cikin ɗawafi sai aka tada sallah, a sunnarsa, ko kuma aka ture shi daga wajen da yake, sunnan shi shine idan ya yi sallah ko ya sami ikon dawowa, ya dawo daga inda ya tsaya, ana idar da sallah, sai ya gina ya ci gaba da ɗawafinsa abin da ya rage masa daga wajen da ya tsaya lokacin da aka tada sallah. Wa yuzkaru nahwuhu an Ibn Umar wa Abdurrahman ibn Abi Bakr radiyallahu ta'ala anhu. An ambaci makamancin wannan, watan irin wannan, cewa hakan ake yi daga Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, da Abdurrahman ibn Abi Bakr radiyallahu ta'ala anhuma. Duka sun ruwaita cewa idan mutum ya sami kansa a wannan yanayin, abin da zai yi kenan. To a Kamar yadda na ce, duk da bai sami hadisi muttasil ko marfu'i ko wanda ya cika sharuɗansa ala sharɗin Bukhari a wannan wajen ba, to amma babin da ya biyo baya ya ƙunshi wasu abubuwa da suke da alaƙa da kuma wannan ɗin. Saboda haka sun bada ya bada wancan ma'anan, shine babun sallar nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li subu'ihi rak'atayn. Wato manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi sallah bayan kammala a ɗawafinsa guda bakwai, ya yi sallah raka'a biyu. Wato baya haɗa ɗawafi da ɗawafi ko ya haɗa ɗawafi da wani aiki ba tare da yin raka'a biyu inda maqam a tsakaninsu ba. Ina fatan mun fahimta. Wa qala Nafi'un kana Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma yusalli li kulli subu'in rak'atayn. Wa qala Isma'il ibn Umayya qultu liz-Zuhri inna Ata'an yaqul tujzi'uhu al-maktubatu min rak'atay at-tawafi, faqala as-sunnatu afdal, lam yatuf an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama subu'an qattu illa salla rak'atayn. Wato ga yanan Nafi'u ya ce, Nafi'u ya ce Ibnu Umar, Allah ya kara masu yarda, ya kasance yana yin sallah raka'a biyu bayan dukkan ɗawafi shaut bakwai idan yayi. Sannan Ismail ibn Umayya ya taɓa ce ma al-Imamu Zuhri ibn Shihab, Ata yana cewa sallan farilla idan misali mutum ya yi ɗawafi yana idarwa sai za a tada sallan magriba ko za a tada isha'i ko za a tada asuba, to in ya samu ya bi wannan sallan ta wadatar da shi daga yin raka'atayi tawaf. Dama abin da ake nema a dai bi ɗawafi da sallah, to tun daga maktuba farilla to ta wadatar daga wannan raka'atayi tawaf. Sai Ibn Shihab Zuhri ya ce sunna ita tafi dacewa, wato a yanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi shi yafi dacewa a aikata. Ko da yake yin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba dole ko da yaushe yana nufin sunna ba. Wannan yana daga nuktan da yana bukatan a fahimta da kyau. Ko da a nan ɗin ma mun san Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yarda, wato ina ce ba dole yana nufin sunna ba, ina nufin ba dole yana nufin sunna da dole ai koyi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci zai iya aikata abu don ya nuna cewan abin ba laifi ba ne, shine kawai manufan aikatawa. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa za ka ga malamai za su ce maka albaulu qa'iman da ashurbu qa'iman makruhi ne, ko da ya zo a hadisi cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko da yake mun san hadisin na Aisha, ko duk wanda ya ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bala qa'iman kada ka gaskata shi. To ala kulli halin ko da ya inganta a hadisi fi'il din, to amma dai malamai za su ce wannan dai makruhi ne. In ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kila dan nuni da rashin haramci ne ko dan wani dalili ne, kamar misali yanda dai tabrirat da malamai suke wannan a fagen su na karatu da ilmantarwa, ba magana ce da ta shafi kowa da kowa ba. Ala kulli halin, wato sunna, akwai sunnan da take in aka ce sunna ce wannan abin to sunna ce wajiba, akwai sunnan da take sunna ce mu'akkada, akwai sunnan da take sunna ce adiya, akwai sunnan da take sunna ce li bayani raf'il haraj, cewa in mutum ya yi wannan bai laifi ba. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa yanzu misali kamar nan wajen abin da Ibn Shihab Zuhri ya faɗa ce a sunnatu afdal, fahimtan sani cewa duk da yake shine kaulin jamhur, amma kaga al-Imamu Ahmad ibn Hanbal shi kuma ya tafi akan wancan din, kuma mun san matsayinsa, mun san yadda Imam Ahmad yake da cijewa akan abu in ya inganta a sunna. Mun sani ya inganta a hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sani a sanannen magana ne cewa ma idan duk inda aka sami ikhtilaf a hadisi guda biyu, A ƙa'ida ya kamata a ce misali za a yi jam'u, a yi tarjihi da sauransu. Shi Imamu Ahmad ba wannan ne mazhaban shi ba. Shi mazhaban shi ne al'amalu bil ithnain, al'amalu bil hadithai. Shi in aka ce ga wannan hadisin ya ce kaza, ga wannan ya ce kaza, kuma sun ba za su haɗu ba, to kawai za a kaddara a mazhaban Imamu Ahmad akwai ƙaulani a cikin wannan mas'alar, ko wannan ko wannan. To amma duk da haka kuma shine ya ruwaici cewa, ko mazhabansa ne cewa a sallan farilla ɗin za ta yi ijza'in mutum daga raka'atayyi tawaf. So anan da yana nufin bin wancan ɗin a yi raka'atai tawaf shi ya fi dacewa, saboda raka'atai ne aka ce. Shi kuma raka'atai ana nufin raka'atai ne dan dawafi musamman, saboda haka shine abin da ya fi kamata. Lam yatuf an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qattu illa salla rak'atayn. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai taba dawafi ba face sai yayi sallah raka'a biyu. Wannan maganan Ibn Shihab az-Zuhri ne. Da haka dai malamai suka tafi akan wannan akwal din. Sun yi maganganu akan idan ya zama lokacin nahi, waqtun nahyi anil salat. Mun san akwai lokutan da aka hana yin sallah ko kamar lokacin da rana take cikin fitowa, ko lokacin da take cikin fadawa, ko waqtul karaha a bayan sallan asuba hatta tatlu ash-shams, da bayan sallar la'asar hatta tagruba shams. To yaya yin wannan rak'atai tawaf in mutum ya zama a wannan lokacin ne yayi dawafi, ya zai yi? Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ya tafi akan cewan har rakatai tawaf din sun shiga cikin wannan hanin, so da haka ba zai yi rakatai tawaf ba har sai wannan hanin ya ɗauke. Ina fata mun fahimta. Amma dai al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Ahmad sun tafi akan sabanin haka. Kamar yadda muka sani, su suna da sun cire wasu salloli da ake kiransu dawatul asbab, a akaduha ko min akadiha rakata at-tawaf. Saboda haka suka ce idan waɗannan ne to ko da yaushe za a yi. Shi Imam Malik ya kalli umumun nahayi, la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shams, la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams. Saboda haka kawai ya ammame wannan hanawan, babu kowace sallah in dai ba man nama an salatin aw nasiyaha ba falyusalliha idza zakaraha, wanda take sallan maktuba na farilla, saboda wannan shine lokacin nata, lokacin da ya tuna din. Amma in dai ba ita ba to babu kowace sallah. So ala kulli halin dai a matsalan saɓani ne. Wasu sun tafi akan cewa ba za a yi sallan ba idan a wannan lokacin ne, sai a bari sai lokacin jawaz din sai a yi. Wasu kuma sun tafi akan cewa a'a, za a yi don a yi muwasalanta, musamman kasancewan a tsarkin tawafi a wajen wasu malamai. Wasu ba su sharɗanta wannan ba, wato dole haɗu da tsarkin raka'atai tawaf, wato su sashin ibada ne guda ɗaya. Saboda haka alolan da aka yi ɗawafi da shi za a yi raka'atai tawaf. In ana cikin yi an je shauɗi na bakwai alola ya warware, sai an sake ɗawafi ko? Ko da yake wasu malamai sun tafi akan saɓanin haka, ba su sharɗanta jeruwan tsarki ga ɗawafi ba, suna ganin tsarkin dama don sallan ne kawai, amma ba don ɗawafin kanshi ba. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو قال سألنا ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أيقع الرجل على امرأته في العمرة قبل أن يطوف بين الصفا والمروة؟ قال قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فطاف بالبيت سبعا ثم صلى خلف المقام ركعتين وطاف بين الصفا والمروة وقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Wato wannan yana magana akan nuni da cewa shi ma sa'ayi kuma ga wanda sa'ayi ke kansa, To ana son mulahaƙan shi, watan jerantuwansa da ɗawafi. Wato da mutum ya idar da ɗawafinsa, ya yi raka'a biyu, ya tafi Marwa, ya tafi Safa afwan, ya fara ɗawafi, ya fara sa'i. Ko da kina an kira shi ɗawafi. Komai mutum baya tahallul daga yin ɗawafi kafin yi sa'ayi, dole sai ya sa'ayi sannan zai tahallul, sawa'un a cikin umransa ne ko a cikin hajjinsa ne, ga mai hajjin a kiran ko tamattu. Ga mai hajjin tamattu, to kiran bayan tawafin ifada. A sa'alna Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma ayaqa'u ar-rajulu ala imra'atihi fil umrati. To kaga umra yake magana, to duk dai shine din ne dai. Mutum zai iya zuwa wa iyalinsa a umra qabla an yatufa baina Safa wal Marwa, kafin yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ya ce dai ya tuf, duk da ka'idan tawaf shine a kewaye abu, a riƙa kewaye abu. To amma dai za a yi amfani da shi a babin itba, tunda itba ne ga dawafi bil baiti thumma tawaf bis Safa wal Marwa, ko dai majazan. A qala, sai ya ce qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fatafa bil baiti sallallahu alaihi wasallam fatafa bil baiti sab'an thumma salla khalfa al maqami rak'atayn wa tafa bayna Safa wal Marwa. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, sai yi dawafi shauɗi bakwai, sannan yi sallah a bayan makamu Ibrahim. Mun san makamu Ibrahim a yanzu inda yake ba shine ainihin wajensa a lokacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana jikin ɗakin Ka'aba. Saboda haka aka ce bayan shi muhazat albab, ɗan gefen saitin inda yake yanzu dai, amma daga jikin ɗakin Ka'aba. To saboda haka aka ce bayan shi ana nufin gaban inda yake yanzu ko wajen da yake yanzu. Ina fatan mun fahimta. To amma dai ga wanda ya sami iko, in ba haka ba ko ina a cikin ɗaki wajen sallah ne mutum zai yi sallah, sallar shi ta yi. Ba sharaɗi ne sai a maƙam ba. Wa tafa baina Safa wal Marwa, kuma yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai to kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yace abin koyi nagari ya kasance muku cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ku yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yace khudhu anni manasikakum, ku ɗauki ayyukanku na hajji, ibadunku na aikin hajji daga wajena sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da yayi shine shari'a. Qal wa sa'altu Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma fa qala la yaqrabu imra'atahu hatta yatufa bayna as-Safa wal Marwa. Yace na kuma tambayi Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masu yarda, sai ya ce mutum ba zai kusanci iyalinsa ba a har sai ya yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa. Wato sai ya yi sa'ayi. In ya yi sa'ayi, ya yi tahallul, kaga ya gama umra kenan. Babu man lam yaqrubil ka'bata wa lam yatuf hatta yakhruja ila Arafata wa yarji'a ba'da at-tawaf al-awwal. Watan nan ana magana ga mutumin da ya zo aikin haji, an sani abin da aka fi so na yawaita ibada shine yawaita tawafi ga mutumin da ya zo aikin haji. To shin dole ne ko mutum zai iya in yayi ɗawaful ƙudumi ko kuma yayi ɗawaful umra idan mutamatti ne, shi kenan ba zai ƙara zuwa wajen ɗakin Ka'aba ba, zai ƙara ɗawafi ba har sai ya je Arafa ya dawo, wato tawaful ifada kenan, sannan ya zo ya yi tawaful ifada.
Yake nuni cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Saboda haka idan mutum yayi haka, la haraja alaihi. حدثنا محمد بن أبي بكر قال حدثنا فضيل قال حدثنا موسى بن عقبة قال أخبرنا كريب عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة فطاف وسعى بين الصفا والمروة ولم يقرب الكعبة بعد طوافه بها حتى رجع من عرفة. Mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hajjinsa kana ifradan wakila kana qiranan. Wato akwai saɓani mai ƙarfi kamar yadda muka gani a baya akan hajjin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, qiran ne ko ifrad ne. To kowanne ne daga cikinsu dai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ya yi ɗawafi na farko bai ƙara dawowa ba har sai da ya dawo daga Arafa, wato wajen tawaful ifada kenan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi a farko, walam yaqrubil Ka'aba, bai ƙara zuwa Ka'aba ba har sai lokacin kuma tawaful ifada. To wannan yana ƙarfafa ƙiran kenan, yana ƙarfafa riyayen ƙirani. To kuma sannan haka shi ma yanka. To amma malamai da yawa, musamman malaman Malikiya da suka tafi akan cewa ifrat ne yayi sallallahu alaihi wasallam, suna ganin yayi hadayansa kawai babin sadaukarwa ne ga halitta. Allahu alam. Babu man salla raka'atai tawafi kharijan min al-masjid. Wato wannan yana magana kan mutum bayan yayi rakatai tawaf ya zama yana sauri, kila yana da abokan tafiya suna jiran shi, ana sauri, sai bai samu yayi rakatai tawafi inda al-maqami ba, sai ya sauri ya fita, kila sai da ya nisa sannan sai ya yi rakatai tawaf din raka'a biyun bayan tawafin. Yaya? To shine nan yake cewa wa salla Umar radiyallahu ta'ala anhu kharijan min al-haram. Sayyidina Umar ma ya taɓa yin rakatai tawaf a wajen haram ma gaba ɗaya, bayan ya idar da tawafin ya fita da sauri saboda dalili, sai da ya je can baya wajen haram gaba ɗaya sannan ma ya sami daman yin sallar rakatai tawaf ɗin. Kila kuma saboda lokacin waktun nahi ne an tawaf, kamar wannan bayan asuba ɗin ko bayan la'asar a mazhaban Malikiya da Hanafiya, su ma ina ganin ƙaulin su kenan a cikin wannan matsala. Haddathana Abdullahi ibn Yusuf. Dama da kaji Abdullahi ibn Yusuf galiban hadisan Muwatta ne, hadisan Imamu Malik ne. قال أخبرنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن عن عروة عن زينب عن أم سلمة، زينب بنت سلمة، عفوا، زيد بنت أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت شكوت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai kuma za a ƙara tahwilin isnadin kenan. Wa haddathani Muhammad, wannan haɗin yana nufin tahwil. Wa haddathani Muhammad ibn Harbin قال حدثنا أبو مروان يحيى بن أبي زكريا الغساني عن هشام عن عروة عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو بمكة وأراد الخروج، ولم تكن أم سلمة طافت بالبيت وأرادت الخروج، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقيمت صلاة الصبح فطوفي على بئيرك والناس يصلون، ففعلت ذلك فلم تصلي حتى خرجت. Wannan hadisin mun gabatar da shi dai, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata umarni ta yi dawafi a bayan mutane bayan sun tada sallan asuba, ta koma ta baya akan abin hawanta sai dawafi. To wannan hadisin ga yanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga ita Sayyidatuna Ummu Salama, uwar mu'minai, Allah ya kara mata yarda.
Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai fita, irin da an idar da sallah za a fita, ita kuma bata samu ta yi dawafi ba, tawaful wada kenan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, to idan mutane sun tada sallah ki yi dawafi kina bayan su a lokacin da mutane suke cikin sallah. To lokacin da ta yi da dawafi, kila rakbi ya tashi ya fara shirin tafiya, saboda haka dole ta tashi ta yi luhuki da rakbin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bata samu ta yi rakatai tawaf ba har sai bayan a wato an bar gari. Wallahu alam. Ina ganin za mu haƙura haka nan. An ce akwai sanarwa, akwai kuma tambayoyi, kuma jikin da an gode. Amin ya rabbi, amin. Ni zan yi sanarwan kokai ne akan wannan. Wato kamar yadda muka sani, Ƙafilatul Mahabba tana da wasu ranaku a shekara da take wasu activities, wasu anshita. Daga cikin wannan ranakun akwai yawmul kiswa. Idan Disamba ta kusanto, Disamba da January watanni ne na sanyi mai tsanani, musamman a arewacin Nigeria. Akwai mutanen da ba su da tufafin da za su sa a wannan yanayin da za su rufe jikinsu daga wannan albardul qaris din. Akwai kuma mutanen da suna da shi excess, to ana haɗa tufafi. Da muka fara, mun fara da haɗa kayan sanyi ne, ana kai wa almajirai mabukata a garuruwa irin su Funtuwa, Zamfara, inda yake da sanyi mai tsanani. Ba na faɗa don ƙasƙanci ba ne, na faɗa don nuni zuwa ga wurin da ke da sanyi ne. To amma daga baya, tunda ba kowa ke da kayan sanyi ba, daga baya an koma ana karɓan tufafi gaba ɗaya kawai, tufafi kawai, tufafin koyaya, in yaro in ma bai sami a rigan sanyin ba da ya sami riga. Dan kullum aka ce sai an haɗa kuɗi, sai an haɗa kuɗi, za mu yi ta uzurin ba mu da kuɗi, ba mu da kuɗi, ko abu ya mana yawa, kuma gaskiya ne ya yi yawa. Kowa uzurin gabansa sun ishe shi, sun masa yawa, sun fi ƙarfinsa. Ba wanda yake da uzurin da ba su fi ƙarfin shi ba, kowa da ka gani, da mai shi da mara shi. Allah dai ya latsafa mana. A dalilin haka ake haɗa tufafi, watan tufafin da mutum yake da su cikin kayan sawansa, ya ware wasu ya bayar. Bara tabarakallah an haɗa tufafi masu yawa, an haɗa su dubbai ƙwarai da gaske, an raba. Sai dai experience ɗin da muka samu, ko da yake duk tsufar riganka akwai wanda yake bukatanta, amma ba wannan yana nufin cewa ka ba da tsofaffin ba, ka ba da wanda suka za a saka su da an saka su a ruwa an ɗago su yage, ko da an riƙe bayan su an ja su yage ba, sun zama tsumma. Yana nufin dai a sami rigan da ko rigunan da an san cewa mutane za su iya sawa kuma su sa cikin jin daɗi, ya zama irinsu ake bayarwa. Da yake kafilan tana da wakilci a garuruwa da dama, galiban tsarin da ake bi shine kowane gari abin da aka haɗa na tufafi a wannan garin a nan ɗin ake rabarwa. To amma akwai garuruwan da su mabukatan na da ƙaranci, kamar Abuja. To in an haɗa kaya a irin garin Abuja, to ana kaiwa garuruwan da suka fi buƙata a kan Abuja. Ban san centers ɗin na karɓan tufafin ba. To amma dai a nan Abuja dai, in na ce a gidana a National Mosque da masallacin Zone 5, na san lalle za su zama cikin centers, amma ba su sanar da ni ba su masu gudanarwa. To amma dai Wanda yake da tufafi da yake so ya bayar, muna da tsari, ban san ko an aiwatar ba, amma na nemi a aiwatar tun bara, cewa a samar da shago da kekunan ɗinki da dutsen guga, da yanda duk wanda ya kawo kayan da ke bukatan gyara za a gyara, a wanke, a goge, a sa a leda, ta yadda za a ƙaddamar wa wanda za a ba shi ma cikin karamci, ba a yamutse a ƙazance ba. To yanzu ana cikin preparation na Yawmul Kiswa. Sannan abin da nake so mu fahimta, don wasu suna yin haka sai an gama kuma sai su ta kawo kayan. Mu tsarin da muke bi, akwai rana mu'ayyan da ake warewa don yin wannan activity ɗin. Idan mutum ya kawo tufafi bayan wannan ranar, mu ma bayan da za mu yi da shi. Ana so a kawo kafin ranar ne domin a yi a gama kuma a shiga wasu ayyukan. Kamar yadda na ce, banda Yawmul Kiswa ɗin akwai abubuwa da yawa. Na san an sani, bai fi wata ɗaya aka gama Ayyamul Marda ko muka yi ta zuwa asibitoci. Kafin nan ba jimawa an yi ko lokaci ɗaya ma aka haɗa su da Yawmul Aitam, an dinga ɗaukan marayu ana ta hidimansu da sauransu. To mutane suna da wasu uzurrukan ma. To don haka Yawmul Kiswa ɗin nan yaushe ne za a yi shi, akramakallah? O Disamba da January, zuwa farkon January. To daga nan dai zuwa ƙarshen Disamba ne za a haɗa kayan. Duk wanda Allah ya sa yana da tufafi da yake son ya ƙara, da yawan mu suna da su, suna da tufafi sun masu yawa. To ba laifi su kawo don Allah. In mutum ya gyara ya haɗa da kyau ya kyauta, in ma bai sami daman hakan ba, in zai iya ya sayo kayan sanyin sun fi ma, an fi buƙata. Na san a tsarin ba maganan karɓan kuɗi, ba maganan cewa a kawo kuɗi a haɗa a saya, amma dai in mutum zai iya nemo kayan sanyin, zai iya sayo mana bandir, bandir ake dila na rigan sanyi. To abin da aka fi so ma kenan. Ban san a tsarin su ko akwai, amma dai a sani na babu, tufafin ne ake haɗawa. So wannan shine sanarwan na Yawmul Kiswa. Sannan ba wai dole sai ka yi ƙarƙashin kafila ba, kafila tana taimakawa ne a yi ɗin, amma muna tunatar da kanmu cewa wannan yanayin da muke ciki, mu muna cikin ni'ima na gidajenmu da ɗumi da tufafi. To akwai waɗanda fa wallahi cikin wannan sanyin mai tsanani da ake shirin shiga, ko a wasu wurare ma har an fara shiga, to abin da za su rufe jikinsu ma, za su sanya a jikinsu ma su rufe daga wannan sanyin ba su da shi. So don Allah mu riƙa tunawa da su, ko mu ma Allah subhanahu wataala ya ji kanmu. Allah ya ƙara taimako, Allah ya ba da sakamako. Yadda na ce akwai wakilci a garuruwa da dama, kila in an zo sati mai zuwa kila a sanar da, ko da yake abubuwa ne ma dai yanzu zamanin social media ne, duka inda ake yin mutane za su iya sani. To amma dai na nan Abuja na faɗi inda za a iya kai tufafi ɗin, kuma da waɗanda za a raba ma. Ban jin ana rabawa a Abuja, ana rabawa dai a sauran garuruwa ne. Allah ya taimake mu. Amma da Allah ɗan zaɓo tufafi masu ɗan dama-dama don Allah. Ko sabon yadi ana bayarwa ƙwarai da gaske, ko yadi ko atamfa ko bargo, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ana bayarwa. Allah ya taimake mu. Na, to sai mu bar ɗan abin da ya rage da tambayoyi. To an canza ne kuma? In cire wannan?
Akan kalla, ina son ƙarin bayani ne, kamar mutum yana ɗawafi sai alwalan shi ya karye.
Ha?
Mutum yana ɗawafi sai alwalan shi ya karye. Da kuma lokacin da za ka yi ɗawafi sai aka tada sallah na maktuba. Ya za ka yi wannan raka da sauri ne ko kuma za ka bari kamar yadda ka faɗa?
A'a.
Amsoshi ne guda biyu, abin nan tambayoyi ne guda biyu.
Za ka je ka alola ka dawo kai sallah, sannan ka fara ɗawafi sabo.
Na.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
Ina tambaya ne akan sallar da ake yi bayan in an idar da sallar asuba, gari ya fara haske, kafin rana ta fito za ga wa'ansu sun tashi suna sallah.
Bayan fitowar rana ko kafin fitowar rana?
Kafin rana ta fito, za in gari ya yi haske.
A to ai bayan fitowar rana, in dai kafin fitowar rana ne, ka san haske ma'ana ne. In dai bayan fitowar rana ne, sunna ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce, ya faɗi falalan wannan sallar, mutumin da ya sallan asuba ya zauna inda yake har rana ta fito, sannan ya yi sallah bayan fitowar rana, kaga rakatai duha kenan.
Kamar yanzu a ce time, kamar za a ga a ce 6:10 za a ga mutane sun tashi a lokacin nan yanzu. Lokacin rana
Akramakallah, ba wata sallah bayan sallan asuba kafin fitowar rana, babu. Yawancin mutane zaka ga suna rama raka'atayul fajri ne. Wato in suka zo suka yi sallan asuba ba su sami raka'atayul fajr, sun shigo an riga an tada sallan asuba, sai su yi sallan asuba, bayan nan sai su rama raka'atayul fajrin da ba su samu ba. Wannan ya saba da mazhaban Malikiya. Ya saba da mazhaban Malikiya, amma dai a wasu akwal ana yi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yayi. Amma dai malaman Malikiya sun yi ta magana akan hadisin da ya tambaye shi as-subhu arba'an ɗin nan. Sun yi ta magana akan hadisin cewa ba wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi takririn sa ya tabbatar da shi ba ne. A'a, irin mamaki ne, irin a ƙyale dai mutane ne kawai, irin kamar dai masu sallar riya ne, irin a sallar farillan ma ba wani kula da ita suke yi, amma gashi yau wai har rama ma nafila suke yi, har rama rak'atayil fajr suke yi. To shine a ganin malaman Malikiya. To maganganu ne dai da yawa. So amma mazhaba ce ta fiqh, khilaf ne nazil, khilaf ne fil fiqh. So ba wani damuwa fil far'i. So za mu tsananta magana akan shi. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum. Akaramakallah, mu mun tsinci kanmu inda muke rayuwa.
Ba na ji.
Na'am, akaramakallah, mun tsinci kanmu inda muke rayuwa tare da abokanan zamanmu. To kuma Allah da ikonsa suna zuwa ne kamar batch batch haka, su zo su tafi, su zo su tafi. To kowane batch idan suka zo suna ƙoƙarin su ga sun yi wani abu na sun bar kamar legacy a wajen bautansu, wajen da suke ibada. To kuma suna buƙatan taimako ko da yaushe kowane batch idan suka zo. To taimakon da suke buƙata har a wajen mu da muke tare da su. To shin ba su wannan taimako ɗin zai ƙarfafe su ne?
Da za ka ba da taimako a kan saɓon Allah?
Na'am.
Ai ba zai yiwu ba. Za ka ba taimako a kan gina saɓon Allah ba. Bayyanannen abu ne wannan.
Allah ƙara imani.
Ga malam can.
Assalamu alaikum. Akarmakallahu. A duk da Maulana ya ce ba magana bace da za a tsawaita kan sallah bayan sallar asuba, masu ramuwan ina ganin akwai waɗanda ba wai ramawa ma suke ba, sun mai da shi kamar adatan, zai farka daidai lokacin da ana ƙoƙarin iƙama ya zo ya yi sallan asuba kuma sai ya yi raka'atayn fajar, ba wai dama ya saba yin raka'atayn fajar ba ne ta kubce mishi, a'a adatan wannan lokacin yake yi a matsayin ramuwa, zai shiga cikin wanda
A sosai, ga na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata, ai laifi ne, an hana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Karakullah, kaman wannan hadisin da Jabir ibn Abdullah ya faɗa, la yakrabi imra'atahu hatta yadufa baina safa wal marwa ɗin nan, ya zama kaman na dawafin kawai na nafila kawai, dawafin na nafila da ake.
A to dawafin nafila me ya kai shi sa yi tsakanin Safa da Marwa?
Na'am, okay.
Na yi tambaya ne ai baka bani amsa ba. Dawafin nafila me ya kai shi sa yi tsakanin Safa da Marwa?
Babu. Akara babu.
To ka gani?
To shikenan, to na janye tambaya.
Amma ka san lauyoyi su sai sun kutso sun binciko.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, game da tambaya da ɗan uwa yi na taimakon abokan zaman mu. To malam, kaman mu mun samu kanmu a wurin aiki da za ga an musu rasuwa, ko mahaifiya ko mahaifi. Sai ake ɗan bada wani kuɗi na burial. Ake ɗan tara musu. 5,000, dubu, ya danganta dai abin da kai niyya. Shi ma yana daga cikin haramci ko kuma dai tunda zamantakewa ce ta sa ga ta malam?
Idan niyyanka kawai ka bada gudunmuwa don ka ɗan taimaki mutum saboda yana cikin buƙata, ya sami abinci da sauransu, ba laifi. Amma in niyyanka don ai wani hidima ne da Allah bai yarda da shi ba, kai ma ka san ai ka ba da gudunmuwa cikin saɓon Allah.
Eh, wannan dama ne.
Ya danganta da niyyar mutum ne abin da ya bayar. Babu sauran tambaya? A to, ko mu ci gaba da karatu ne? Ashe mun tsaya da wuri. Ga malam can. Ni jikin nawa ne, wannan iskan yana ɗan damuna.
Assalamu alaikum, Maulana. Maulana.
A bari, a bari, ai da jama'a kuma, a bari, a bari. Na.
Ƙarin bayani ne akan maganar da kai na hidima da kafila za ta yi. Ba kai magana akan, kana ta magana akan maza maza. Shi ne yake so, dan na san akan haɗa da kayan yara da na mata. Baka faɗa ba, shi ne yake Bayani.
Na gane.
Sai kuma Maulana, tambaya akan haɗa sallah da ake yi na abin nan, na tsakanin magariba da isha. Abin yana so ya zama kaman al'ada. Kwanakin baya ka yi bayani cewa mutum ya yi biyayya ma liman, ko da liman ɗin ba ka dai ce ko da yana kan kuskure ba, amma dai in dai liman ɗin ya ce a haɗa, a mishi biyayya. To Maulana, kamar mu haka mukan so mukan zauna bayan magariba, mukan ɗan yi wasu lazimai haka. To idan muka mishi biyayya muka haɗa sallah, kuma har muka zauna cikin lazimin da muke yi har lokacin isha ya shigo, za mu iya ramawa ko kuma kawai mun sha kenan?
Ba za ku rama ba. Ba za ku rama ba, za ku ci gaba da, wato shi addinin Musulunci, abubuwa da yawa da kake ganin su daidai ne ko wane kaza kuskure ne, haɗuwan musulman waje ɗaya da rashin rabuwan ya fi wannan abin da kake so muhimmanci a addini. An gane? Rashin rarraban ya fi muhimmanci. Don haka koya kake ganin ai kaza ne daidai, in dai misali matsala ce ta saɓani, akwai sa'a, ba komai, ga abin da al'umma suke kai. Shi yasa na taɓa faɗa mana cewa malamai suna da wani matsayi da suka ɗauka, malamai a wannan zamanin, a cewa ba kyau ka zo ka sami al'ummar musulmi suna kan wata fahimta a gari ko a ƙasa, suna kan wata fahimta wanda wannan fahimtar karɓaɓɓiya ce a shari'ance, ka zo da saɓanin wannan. Dan kawai ruɗe mutane za ka yi da haifar da ƙara farraƙa tsakanin al'umma mara dalili. Don haka liman ya ce a haɗa sallah, rukhsa ce, sai a haɗa. Mun yi bayanin wannan kwanakin baya wajen bayanin hikma da illa. Illan shine saukar ruwa. Cewa muna da wutar lantarki, ba mu da taɓo, ba mu da wahala, za mu je gida muna fitowa da lema, za mu je motarmu, ba wani wahala da sauransu. Wannan duka abu ne wanda la yandabit. Ka gane? Saboda haka ba za ka dogara da shi ba, ka ce wai shi ne zai sa ba za mu haɗa sallah ba. Idan kuma mutane suka dinga haɗa sallah tsawon shekara gaba ɗaya, suna haɗa magriba da isha saboda kullum sai an yi ruwa, shari'a ta ba su daman haka. Ina fatan ka fahimta. Shari'a ta ba su daman haka, shari'a ba ta hana ba. Illar ta samu. Tunda illa ta samu, ko da ba hikima, ina yawan ba mu misali da misali tafiya a yanzu a jirgin sama da menene cikin hutawa da sauransu, kaga ba wani takura ko? Amma shari'a Ta ba da daman ƙasru. Saboda haka za ka yi ƙasru. Ko? Don haka, don Allah mu fahimci waɗannan matsalolin, mu bar su a yanda suke, kar su zama dalilin saɓani. In ka zo inda liman baya haɗawa, shikenan, mun gode, ba wani illa, ba a ce dole sai an haɗa ba. Sai ka jira a yi magriba, ka yi azkaranka da lazimanka da sauran abubuwanka, in isha'i ya yi, a yi isha'i, kowa ya fita ya je gida, ba wanda ya takura. In ka zo inda liman ke haɗa, ai ka ga ma yanzu misali wasu ƙasashe, ai da daddare ma ake rayuwa, ba wani maganan ma zuwa gida. Da daddare ake rayuwa, lokacin bacci a wasu wurare da yawa ya koma bayan asuba. Ko ba haka ba? Da safe zuwa azahar za a ga gari shiru. Rayuwa tana farawa daga irin su la'asar. To daga nan har tsakiyar dare. To kaga abubuwa da yawa na hikiman wancan kaga babu su. To amma ba zai hana. Shari'a ba ta hana a yi ɗin ba. Sannan kuma in ka yi ɗin, ka yi haɗa sallan saboda bin liman ɗin da samun ladan jama'a, to ba laifi kuma ka ci gaba da azkar ɗinka. Allah ya karɓa.
Sai na ƙarshe kuma, mun yi karatu a nan akan maganan ma'aurata. Wasu shekaru da suka wuce an yi conference akan maganan shi, nake tuni Maulana, an ce za a sake maimaitawa saboda an ga fa'idansa sosai.
Na gane, na gane. An yi conference akan ma'aurata lallai, duk da na manta kan menene bitahdid na ma'aurata aka yi. Amma dai lallai, lallai akwai buƙata. Ni ma yanzu a cikin abubuwan da babu yanda za a yi rana ta fito ta faɗa, ba a yi min complain a kai ba, shine zamantakewan aure. Kuma za ka ga dalilan saɓanin da ake samu, dalilai ne da rashin gina zamantakewa akan ƙa'idoji. Kaga da idan aka ce mai gida da iyali ko yaya suna da wata awa 1 ko awa 2 da suke tattauna matsalolinsu. To yanzu suna zaune ne a ɗaki ɗaya, ƙila ma a kujera ɗaya ko a gado ɗaya, amma shi yana chatting da wani a America, ita tana chatting da wata a China. Suna gado ɗaya. Saboda haka suna ne jikkunan na tare, amma gaba ɗaya hankulan, balle zukatan, suna uwa duniya. To saboda haka ba a samun lokaci da ake zama da juna a tattauna, wanda kuma kullum wannan yawan tattaunawan shi yake ƙara haifar da kusanci da ƙara fahimtar juna. To lallai ya haifar da nisanta ƙwarai da gaske. Magabata da wanda suke ƙauyuka ba su da wannan technology ɗin, sun fi fahimtar juna, saboda ko yaya, komin faɗa da za a yi, in dai har za a yi magana ɗaya, biyu, uku a ci gaba, in Allah ya yarda za a zo a sami fahimta. To sannan shi kanshi saƙafar auren ma ga yara masu tasowa, masu shirin auren, da ladubban auren a lokacin gudanar da shi, duka abubuwa ne da lallai muna buƙatansu. Muna buƙatansu matuƙa da gaske, matuƙa da gaske. Na goyi bayanka sosai cewan wannan yana cikin abubuwan da muke buƙata, da yake abubuwan da muke buƙatan kassafawa suna da yawa. Muna buƙatan abu da yawa. A waɗanda suka fi damuna a yanzu, ummahat ɗin, su ne abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu. Wato, aiki tare ko haɗuwan al'ummar musulmi da kuma kyautata aiki. Kyautata aiki. In aka ce kyautata aikin nan, kalma ce mai faɗi ƙwarai da gaske. Mun yi dai muna ta magana, mutane ma suna ta magana a kai. Kyautata aiki ta dukkan ma'aunai, wato da ma'anan itqan da kuma ma'anan ihsan, an ta'budallaha ka annaka tara. Kyautatawa. Mu zama masu kyautatawa. Al'ummar musulmi yanzu mun zama koma baya cikin kyautatawa. Abokan zamanmu ana koya masu a wuraren ibadansu ya za su kyautata komi nasu na ayyukansu. In mai sana'a ne, Ya zai kyautata sana'ansa, ya zai kyautata mu'amalansa ga kwastoma ɗinsa, ya zai kyautata mu'amalansa ga abokin mu'amalansa, ya zai mu kuma a lokacin da sai baya muke yi. A zamani da ya wuce ko shekaru ba wani yawa suke da shi ba, a musulunci da kyautatawa kamar mutaradifan ne, kamar ma'anansu ɗaya ne. In wancan ya ce ai ni musulmi ne, to ana zaton kawai za a sami kyautatawa tare da shi. Ko mun sha faɗi cewa ma yadda ma musuluncin ya shigo mana kenan Afirka nan, saboda tsaftansu da tsarinsu da amanansu. Dukanmu mun san lokacin da duk wanda ba musulmi ba ya fi yadda da musulmi akan ɗan uwansa wanda ba musulmin ba, har wanda suke ciki ɗaya ya fi yadda da musulmi akan wannan ɗan uwan nasa. To amma yanzu komai yana neman ya juya ya koma akasi, komai yana neman ya juya. Na ba wani mutum zai mun aiki, ya faɗi lissafin aikin, sai na ce to zan bashi kuɗin amma kar ya je ya rage. Sai ya ce mun ni ɗan Benin ne, wai Benin Republic, wai shi ɗan Benin Republic ne, shi ba ɗan Nigeria ba ne. Sai da nan kusa ƙwalla ce yanzu lalacewanmu ya kai mutum kawai ya faɗi ƙasan shi yana nufin amana, ƙasanmu aka siwa ta rashin amana. To gaskiya sakafan kyautatawa ɗin nan da yin aiki da gaske, muna da rauni matuƙa a cikin wannan, muna da rauni matuƙa a cikin wannan, muna buƙatar mu gyara shi. To kaga in ka zo cikin sakafan kyautatawa, har sakafan zamantakewan aure duk zai shigo cikin shi, abubuwa da yawa za su shigo ciki. Sakafa ce da muke buƙatar mu raya ta a cikin al'umma. Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu iko.
Assalamu alaikum Maulana.
Wa alaikum salam.
Allah gafarta malam, magana haɗa sallar nan ne, amma wani bawan Allah ne ya ce da Allah a taimaka a yi masa wannan tambayar. Su suna aiki ne a wani gari kuma suna da yawa, yawanci kwana 3 suke yi, so yawanci in sun je ƙasar suke yi. To amma sai ya zama al'ada da azahar ta yi za a haɗu a yi sallar azahar ƙasaru, a yi la'asar a tare, kowa ya watse. In magariba ta yi a haɗu a yi magariba, a yi isha ƙasaru a watse, ya zama al'ada.
Ƙasru dai za su iya yi, Amma haɗa salloli biyu ba a yi hatta ya jidda bika sayar, sai tafiya ta kankama. Misali,
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wato ita haɗa sallah ana haɗa ta ne idan kaman misali za a shiga mota a fara tafiya ƙarfe 1, za ku shiga mota daga Abuja za ku tafi Kano, za ku kama hanya. To shari'a ta yadda maku ku haɗa azahar da la'asar lokacin da motan ku za ta tashi.
Dan in kun kama tafiya shikenan ku ta tafiya har ku kai ila ƙarfe 4 ko 5, ko kuma kuna cikin tafiyan sai ku sauka kaman ƙarfe 2 ko 2:30, sai ku ce to bari mu haɗa azahar da la'asar dan kar mu ta tsayawa. An gane? Ana cikin tafiya, amma in ka riga ka sauka a wajen da za ka, kana zaune kaya da zango ka sauka, ba kan tafiya kake ba kuma yanzu, to za ka yi kasuru har kwana 3. Amma haɗa sallah, to malaman Malikiya suna da saɓani mai ƙarfi a kan shi, ba su ganin za a iya wannan. Ina fata an fahimta. Da su da wasu malaman.
Allah saka da alheri.
Wa alaikum salam. Na'am, da Allah ka ɗauke Sahih Bukhari a ƙasa.
Assalamu alaikum. Akan kalla, ko da ya tafi karatu wani gari har ya gama shekara 4, ya gama digiri ɗin shi, ƙasar yake yi. To ya hukuncin wannan? Me ya kamata ya yi ya rama wannan sallar?
Wannan tambayan da ni an yi min ita ya kai sau 100. Wannan fatawar ina zaton Nasiruddin Albani ne ya yi ta, a Sheikh Nasiruddin Albani. Kuma har abokansa malamai wanda suke makaranta ɗaya ta fahimta sun tabbatar da kuskurensa a cikin wannan fatawa. Ina fatan an fahimta. Ba a ce ba wani asali da ya dogara da shi ba, amma asalin ne ana ganin akan kuskure ne. Bayani akan adadin kwanakin kasro da yanda suke da kaza da yaya, wannan mun yi bayani ba iyaka. Amma lallai ka je ka zauna shekara 4 kana karatu ka ce za ka yi ta kasro, fahimta ce ta kuskure, da dukkan malamai sun saba da malaman da suka tafi akan wannan fahimta. Ina fatan an fahimta. So babu shi gaskiya. Ba a ce babu, wato kasan akwai hadisin a sahabbai ɗin nan da ƙanƙara ya tsare su da dai maganganu da yawa wanda wasu ke dogara da shi wajen sallah na lokaci mai tsawo. To amma shi kullum akwai bambanci tsakanin man ajma'al muktha wa man lam yujma. Mutumin da ya shirya zama a waje da mutumin da yana jiran wani abu ya bar wajen, ko yanzu ya sami wannan abin zai bar wajen. To wannan wanda ko yanzu ya sami abin da yake jira zai tafi, kayan shi na naɗe, ko zai shekara 10 abin bai samu ba, amma in gobe ya samu zai bar gari, zai ci gaba da kaso. Ina fatan an fahimta. Amma duk mutumin da ajma al-muksa ya zo dama ya san zai kwana 10, ya san zai kwana 20, ya san ya zo da niyyar shekara 1, to wannan babu kaso a kansa. Na'am, akramakallah.
Akan maganar haɗin kai na musulmai, kamar mu haka, mu ma abota social media haka, yawanci nakan gani cewa malamanmu haka sai ka ga wasu suna wasu maganganu marasa daɗi a kansu. Wasu daga cikinmu sukan iya controlling zuciyarsu, ba za su iya yin komai a kai ba, amma wasu cikin fushi sai su amsa ko kuma su yi ashar, su yi zagi haka. To zagin yana daɗa faɗaɗa abun. Shi ne nake so, to Maulana, me ya kamata mu yi akan wannan matsayin?
Fala taqud ma'ahum hatta yahudu fi hadithin ghairihi. Idan ka ga ana zagin wani da yake da girma a wurinka baka son ji, sai ka rufe kunninka ka wuce. Kar ka shiga wajen. Sai ka zauna lafiya. Kar ka shiga wajen da ake wannan zagin. Amma idan ya zama wai mawaƙi yana lau kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la asbaha as-sakhru mithqalan bi dinari. Da kowane kare ne zai yi haushi sai ka nemi dutse ka jefe shi, to da sai an zama da dutse da gold ba a san wanne ya fi tsada ba saboda ƙarancin duwatsu. Girman manufa tana sa rashin waiwayen tawafi. Na sani cewa lallai makami, kuma na sani ba za ka iya jawo mutane zuwa ga almaqamatul aliya da ƙarfi ba. Kowa dole sai a hankali zai isa zuwa ga makamin da ya kamata. Amma lallai lallai ya wajaba mu ɗaukaku, himmar mu ta ɗaukaku daga damuwa da irin waɗannan ƙananan abubuwan.
Da shagala da su, su zama kamar yadda shehunmu yake faɗi a famar rama durri qad sa'a fi masalihi fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. A ka zama baka iya bambance mai zagi da mai yabo, ba wai dan baka san ma'anan kalmomin zagi da ma'anan kalmomin yabo ba, a'a, dan Allah ya shagaltar da kai da muhimman abubuwa da ke gabanka da ba za su baka lokacin waiwayen waɗannan ba. Ina fata mun fahimta. To shin muna da muhimmin abubuwa kamar musulunci? Akwai wani muhimmin abu kamar Islam? Saboda haka ya kamata musulunci da halin da musulunci ke ciki da hammin ɗaukakan musulunci yanda yake shagaltar da Sayyidina Umar ya sa shi sahawa a sallah, to mu ma ya shagaltar da mu daga waɗannan safasif, waɗannan ƙananan saɓanin da wannan maganganun da meye da masu yi, mu shagala, mu ɗauke himman mu daga wannan gaba ɗaya, mu shagala da hidima ga addinin musulunci da ɗaukakan addinin musulunci. Ya danganta da ya kake jin musulunci a cikin mutum yake jin musulunci a cikin zuciyansa, ya mutum yake jin lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyansa dan ya iya wannan. Amma abin da na sani shine fiye da 75% masu faɗa da junansu da zage-zage da menene da sunan suna kare addini, fiye da 75% kansu suke karewa ko iyayensu ko wani wata dai maslaha tasu, bari in amfani da kalmar maslaha, wata maslaha tasu suke karewa, suna zaton suna kare addini. An fahimce ne? So wannan abu ne da ya kamata himman mu ta ɗaukaku. Ban ce duka ba fa, fiye da 75%. Lokacin da wani a Kano ya fito ya yi wasu maganganu, aka taru masa a kan shi, aka yi ta abubuwa, waɗanda suka kira ni su gaya min wai suna jin ina magana sai su ga kaman ko goyon bayansa nake. Ina ga musu ni wallahi ban goyon bayansa, ni gaskiya kawai ita ce a gabana, ko daga bakin shaidan ta fito, sadaka ka huwa ka zo, ko daga bakin shaidan ne kawai zan ce wallahi gaskiya ya faɗa, illa dai makaryaci ne. Ina fatan ka fahimce ni. To wallahi azim, 9 cikin 10 na waɗanda suka kira ni dan me nake wai irin wannan magana, 9 cikin 10 dukkan sai sun ce mun wai baka san shi ya ce ma wani kaza ba, baka san shi ya mana kaza ba. Ma'ana dama ce ta tasfiyatul hisab, yanzu dama ce muka samu na fansha haushi ko? To fiye da tara, kuma ba wai 'yan wata ƙungiya ɗaya ba, daga dukkan ƙungiyoyin addini, fiye da tara cikin, ko a ce kamar 9 cikin 10, dukkansu sai sun yi min reference da an masu wani abu, sai su ban tausayi, wallahi ban tausayi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.